Digital Imam Online TV, TV, TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shafi namu mai albarka, Digital Imam Online TV. Yayin da muke tare da bakuncin Malam Aliyu Muhammad Arabi, yayin da zai mana addu'a yayin tafiya masallaci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aramma, muna so ka mana addu'a da ake yi, addu'an da Annabi ya koya mana yayin tafiya masallaci, saboda al'umma su amfana baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana a daidai wannan lokaci wanda 'yan uwa suka ziyarce mu da wata tambaya game da abin da ya shafi addu'o'i da ake yi yayin lokacin da za a tafi masallaci. To alhamdulillah, wannan tambaya tana da fa'ida sosai, kuma a matsayinmu na musulmai abin da ya zama wajibi gare mu ya zamto cewa duk abin da ya shafi watan ibadunmu gabaki ɗaya, wajibinmu ne mu dinga sanin menene za mu dinga yi domin sai ya kalli sama. To yayin da ya tashi zai tafi masallaci, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana cewa mutum ya tafi ma'ana cikin nutsuwa, ba tare da gudu ba ko wani sauri ba, a'a, ya tafi cikin nutsuwa tare da addu'a. Ma'ana daga cikin addu'o'in kuma an samu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Muslim ya rawaito hadisin. Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran waja'al fi sam'i nuran waja'al fi sam'i nuran waja'al fi Basri nuran waja'al min kalfi nuran wa min amami nuran waja'al min fawqi nuran wa min tahti nuran Allahumma a'adi nuran. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'ana wannan addu'a tana daga cikin addu'a da mutum zai ta masallaci zai dinga karanta ta har ya je ƙofar masallaci. Ma'anarta da Hausa shine Allah ka sanya a cikin zuciyata haske, sannan ka sanya a cikin harce na haske, sannan ya Allah ka sanya a cikin jina haske, ya Allah ka sanya a cikin ganina haske, ya Allah ka sanya ma'ana a bayana haske, ya Allah ka sanya wa gabana haske, ya Allah ka sanya wa sama na haske, ya Allah ka sanya wa ƙasa na haske, ya Allah ka bani haske. Ma'ana ya zamto cewa mutum ya samu haske na watan annuri na madadi na imani. To wannan ita ce addu'a da mutum zai yi yayin da ya je ƙofar masallaci kuma maka buɗi da dukkan damuwarka. To yayin da ka zo kai wannan addu'ar kuma ka fita, shikenan, kuma sai ka koma zuwa harkokinka. Wannan shine, wallahu a'lam.
To alhamdulillah, mun gode, Allah saka alkhairi.